Zazzafar muhawara ta biyo iƙirarin shugaban APC na Najeriya, Nentawe Yilwatda, cewa da ya yi sun san yadda za su ɗinke ɓarakar bayan zaɓen fidda gwani na jam'iyyar. Faisal Kabiru, ɗan jam'iyyar ADC ne mai adawa a Najeriya, ya yi masa martani.
Jam'iyyar da ta kasa yi wa magoya bayan ta adalci, babu wani dalili da zai sa kuma 'yan Najeriya su yi tsammanin samun adalci a wajenta. Wannan magana da yake yi magana ce wadda kowane ɗan Najeriya ya san magana ce kawai ta siyasa. In ka duba ba ka ga yanzu a arewacin Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ko ina ficewa ake ana barin jam'iyyar nan ta APC. Sanatoci waɗanda suka nemi takara, wanda suka yi menene, kowa ficewa yake yana barin cikin jam'iyyar APC. Da haka wannan magana da yake yi magana ce da yake domin ya kwanto shugaban ƙasa hankali, amma ya kamata ya je ya faɗa shugaban ƙasa gaskiya cewa wannan jam'iyya ta su ba za ta iya ba, kuma ta gaza, kuma mutane sun fice sun batta saboda rashin adalcin da aka musu. Muna mai tabbatar musu da cewa za mu tsaya iya tsayin daka mu tabbatar da cewa abin da al'umma suka zaɓa idan an zo babban zaɓe shi aka faɗa, ba irin wannan jagwalgwalan da suka yi ba da sunan primary election.
Ana samun ƙorafe-ƙorafen bayan zaɓen na fidda gwani na APC, wadda ta fara a makon jiya, inda wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ke zargin cewa ba su taɓa ganin zaɓe mai cike da maguɗi kamar wannan ba. Musa Mai Lafiya Mada, jigo ne na APC a arewa maso yammacin Najeriya.
Tun da dama kujerun nan duka ɗan takara ɗaya suke da shi, dole dama za a samu wanda ba samu ba, kuma al'adar wanda bai samu ba ne in wani ya karɓa hannu biyu za ka samu wani shi kuma yana kallon cewa sai ya ja. Amma daman ita jam'iyya ko kuma siyasa in general, ba fa wannan ne matsalan siyasa ba. Babban matsalan siyasa shine ba rashin samun saɓani ba ne, a'a, ya ake maganin saɓani. Sannan su kansu yan adawa da suke taɓa ganganin da suke yi, su jira su gani, zaɓe ne za a yi cikin adalci da salama, don haka babu wani damuwa.
A hira da manema labarai bayan wata ganawar sirri da shugaba Tinubu, shugaban na APC ya faɗi cewa wannan zaɓe da suka yi shine mafi yawan masu neman takara a tarihin jam'iyyar. Dakta Ibrahim Baba Shatambaya, masanin harkokin siyasa, ya yi bayani kan yiwuwar ɗinke barakar APC na bayan zaɓen fidda gwani ko akasin haka.
Dama masu nazari na abubuwan da ke kai komo game da siyasa sun hange faruwar irin wannan, duba da cewa irin yadda ake ƙoƙarin a maida ita Najeriya a matsayin ƙasa wadda ke tafiya akan jam'iyya ɗaya mai ƙarfi, to zai yi wuya a ce ita jam'iyya ta iya biya ma masu ruwa da tsaki, kulluhin masu ruwa da tsaki bukatocinsu. Amma kamar yadda muka yi ta ganin ƙorafe-ƙorafe, wannan abun zai yi wuya. A bayanin da shugaban ƙasa ya yi ya nuna cewa sun hangi su kansu cewa akwai matsala, musamman duba da cewa mafi yawancin tsarin da aka bi wurin fidda 'yan takara na jam'iyyar APC shine tsarin da suke kira sasanci, wanda masu bibiya yadda abubuwa suka faru sun yi nuni da cewa ba sasanci aka yi ba, illa dai kawai wasu shafaffi da mai, wasu 'yan takara wanda su ne shafaffi da mai, an yi amfani da damammaki domin a tsaye da su, saɓanin ba ma 'yan uwansu masu neman damar tsayawa takara zaɓi na janyewa ga wannan ɗan takara ko kuma zaɓin sasantawa tsakaninsu su fidda wanda suke ganin cewa ya fi cancanta ya tsaya takara a wannan mukami. To wannan su ne ƙalubalen da ita jam'iyya ke ci ke fuskanta, wanda zai iya jawo ɓaraka tsakanin jam'iyyar, wanda zai iya shahuwa makomarsu a zaɓuɓɓuka masu zuwa.
Rahotanni sun nuna yadda aka kwarfe 'yan majalisar wakilai fiye da 20 da ke neman tikitin komawa, baya ga masu neman takarar majalisar dattawa sama da 40. Akwai kuma masu neman takarar gwamna da suka hada da Sheikh Ali Pantami, wanda ya sanar da janyewa kafin zaɓe, da gwamnan Rivers Siminalayi Fubara a kudancin Najeriya, wanda ya haƙura da neman tazarce. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.